Ka san da cewa yanda kake sa idea, kake sa tunani ka ƙirƙiri bidiyo, to haka shi ma ake sa idea da tunani a ƙirƙiri thumbnail, ko kuma ka biya kuɗi a yi maka thumbnail. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za muku bayani ne akan thumbnail. Ka sani da akwai mutane da yawa da suke biyan kuɗi domin a haɗa musu thumbnail. Shin kai ma kana ciki ne, ko kuma kana so ka koyi yadda ake haɗa thumbnail ne? Ka biyo mu a cikin wannan channel ɗin daga farko har ƙarshe domin ka kashe kwarkwatar idonka. Na san da cewa ka san kaso 99 na bidiyon da suke YouTube, to ana saka musu custom thumbnail ne, wanda ake kiran da custom thumbnail, wanda ake ɗauko shi, wanda zaka ɗauko shi a profile ɗin wayarka ka ɗora shi akan wannan bidiyon, wanda zai kasance shine fuska na farko na wannan bidiyon. Kafin ka shiga bidiyon, shine fuska na farko wanda zai jawo ka na shiga bidiyon. Kowa ya san da cewa wannan shine thumbnail. Na san da cewa kuma inda har kana shiga YouTube, to thumbnail ya taɓa saka ka shiga wani bidiyon ba tare da kai ya shiga wannan bidiyon ba, amma dai saboda thumbnail ɗin da ya gani a kansa ka shiga wannan bidiyon. To ka san da cewa irin wayannan thumbnail ɗin ana biyan kuɗi ne domin a yi masu? Gare ka ne YouTube wannan bidiyon. Shin ka san muhimmancin da ke cikin ka tsaya ka ƙawata thumbnail ɗinka? Gaskiya dai da a ce ka san muhimmancin sa, da tuni ka daina, da tuni ka bi thumbnail ɗin da ke kan bidiyoyinka gaba ɗaya ka sauya su kamar dai yadda nake tunani. Ka sani kyawun thumbnail zai saka ka ƙara samun mabiya, ka ƙara samun viewers, kuma sannan ka samu subscribers. Wanda ya kasance cewa in har ya kasance thumbnail ɗinka yana da kyau, an sa thumbnail mai kyau, an yi kwatance mai kyau a jikin thumbnail ɗin nan, to tabbas za a gani cewa ka samu views sosai a wannan bidiyon. Inda ya kasance cewa thumbnail mai kyau ne, thumbnail wanda ya kasance thumbnail ne wanda ya kasance ya ci sunansa, thumbnail wanda idan mutum ma ya kasance cewa yana so ya shiga wannan bidiyon amma dai yana so ya wani abun, zai iya ajiye wani abun saboda kyawun thumbnail ɗin nan, ya clicking ɗin wannan bidiyon ya kalli wannan bidiyon. Ka sani akwai website da dama inda zaka iya je ka iya biya a maka thumbnail, ko kuma zaka je ka iya ɗauko picture picture wanda zaka iya haɗa thumbnail da kamar free stock video da dai sauransu. Akwai free stock photos ɗin nan da zaka iya downloading a Chrome browser ko kuma in ce a Google, wanda zaka iya downloading ɗinsu kai tsaye zuwa wayarka kai amfani da su wajen haɗa thumbnail. Ka sani a thumbnail babu copyright a thumbnail. Zaka iya ɗaukar thumbnail na wani bidiyon kuma sannan ka ɗora akan wani bidiyon idan har kana so, ko kuma in ce kana da buƙata. Amma ɗaya daga cikin website ɗin da zaka je ka yi register da su kuma sannan ka nemi wanda zai haɗa maka thumbnail ka biya shi, shine nan Fiverr. Zaka iya zuwa Fiverr ka yi kai tsaye ka je ka biya a haɗa maka wannan thumbnail ɗin kai tsaye. Dai ita ce nan dai kasuwa wacce dai take legit da yanzu, duk da cewa akwai kasuwanni da yawa, amma dai ita dai na kawo muku ita ce nan kasuwa dai legit yanzu, wanda zaka iya zuwa ka samu wanda zai iya haɗa maka thumbnail ɗin, wanda zaka iya biyan shi, kai masa bayani ga yadda kake son thumbnail ɗin ya kasance, kuma sannan ya haɗa maka shi yanda baka tsammani. Ka sani wasu sun riƙe wannan a matsayin sana'a, wanda suka kasance cewa suna yin kamar suna creating ɗin logo ne da dai sauran abubuwa. Na san da cewa wani zai mamaki, akwai masu samun kuɗi da abin da ya shafi thumbnail. Abin da ya shafi thumbnail yana cikin kamar abin da ya shafi editing ne na hotuna da dai sauransu. Mutane da yawa suna samun kuɗi da wannan. To ya kamata a ce ka tsaya, in dai har ya kasance cewa za ka yi bidiyo, ka tsaya ƙawata thumbnail ɗinka, wanda ya kasance banda ma title, ka dai ƙawata thumbnail ɗinka, thumbnail ya kasance thumbnail ne mai kyau wanda za ka iya haɗa shi kai tsaye ba tare da ka samu wani tasgaro ba a kansa, kuma ya kasance cewa kwatancen da ke cikin bidiyon ko kuma abubuwan da ka fito da su a jikin thumbnail ɗin nan, to tabbas sun yi daidai da abin da ke cikin bidiyon, sun yi daidai da kwatancen da ke cikin bidiyon, wanda ya kasance cewa zai iya kawo wannan thumbnail ɗin naka, zai ƙawata bidiyon da ke da mutum zai kalla a cikin wannan abin da wannan thumbnail ɗin da aka ɗora akan wannan bidiyon. To wannan thumbnail ɗin zai iya ƙara ƙawata wannan bidiyon, ya saka har mutane su duka shiga suna kallon sa. Dan uwa, wannan shine.